Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa musulmai, da fatan dan Allah za ku yi haƙuri, kamar yadda kuka saba bibiyar dukkan abin da muke ɗorawa, wannan ma ina so ku saurara. Ga wasu bidiyoyika da nake so ku tsaya ku saurara, da kuma ɗan ta'aliki da nake so in yi a ƙarshe.
Na'am, haba Profesa, wani irin karatu na wannan karatun da za a fifita ma'aifiya a mata arme akan ma'aifiya, mata arme wakaci wanda Alkur'ani da ya ce Allah ya ce bauta min, sai ce ma'aifanka ka kyautata musu, da haƙƙin Allah sai haƙƙin ma'aifa. Ya za ka ga mata da mata armiwa a ce wai abinci na ya muku sarwa na mutum biyu, sai ka ce da kai da matarka ka bar mahaifiyarka ta mutu? Haba Profesa. Haba Profesa, ka sa ɗan galas ni ca nika akwai karatu kuma alhali ba ku dibi yadda
Sarki malam, malam, muna jin nauyin ka, muna baka respect, amma dai wannan satin lakcan ka bat. Ba za ma ba wani uzuri, ba wani hujja da ka kafa mana tsakanin mahaifiya da wata matar aure, tsakanin mahaifiyarka kai kanka da mahaifiyata da mahaifiyar duk wani matashi da mahaifiyar duk wani abin halitta da yake mutum, wai ka haɗa shi wai da mahaifiyar shi da wata matar shi yar dukunana. A wajena duk wata mace da na aura, in dai za ka haɗa ta da mahaifiyata, yar dukunana ce, ita bola ce. Wai ya kawo misalin ma da dole ya mun mai raddi, babu ta yadda za a yi. Tunda Allah ya halicci duniya ya bayi a cikinsa, na rantse Allah fiyayyen halitta da sabai da wani sahabi ya mai tambaya, bayan Allah da annabi waye zan biyayya, aka ce sai
Alhamdulillah, ɗan uwa malami babban yaya, Malam Sani Tambaratawa, wato na ji daɗin wannan ƙadiyya da ka tattauna a kai, kuma na fito da abubuwa guda uku. Abu na farko, malam ya yi bayani cewa haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai girma. Idan ana maganan haƙƙin iyaye, to ba a magana akan haƙƙin kowane ne a duniya. Na biyu, malam ya ce a wannan ɓangare iyaye ba sa shigowa ciki saboda su haƙƙinsu daban ne. Na uku, malam ya faɗi wasu maganganu game da Dr. Mansur Yalwa cewa gashi cikin luleti kamar dai mai ilimi gashi cikin luleti, amma kuma ya zo da abubuwa irin wannan. To da farko dai, akramakallahu, tare da dukkan girmamawa, Malam Mansur, Dr. Mansur, duk wanda ya san menene ilimi ya san cewa malami ne. Malami ne bi ma'anar kalima. Kai mutum ko da bai yi karatu ba, ya san Dr. Mansur malami ne. Mutumin da ya kai inda zai ɗauko alƙalami ya rubuta littafi, duniyar ilimi ta ce littafin ya kai, to kaga ya kai mataki na a ce mishi mai ilimi. Abu na biyu, bai yiwuwa Dr. Mansur a matsayinsa na malami ya fito ya yi magana babu hujja ko ya yi magana da take nuna fifita matarka akan mahaifiyarka. Wannan bai yiwuwa. Idan har ya fito ya yi magana irin wannan a matsayinsa, to akwai dalilai. Me ya kamata mu yi mu ɗalibai? Ya kamata mu nemi lamban shi mu kira shi ya ƙara fasa mana baƙi, ko kuma ya ƙara fitowa ya yi bayani mutane su fahimta. Wannan shi ya kamata mu yi. Idan kuma za mu mishi raddi ne, a harka ce ta ilimi, ya kamata mu zurfafa bincike, domin harka ce ta fiƙihu, harka ce ta hadisi. In ya so sai mu ga mi malamai suka faɗi a wannan ɓangaren. Amma a zo a siffanta malam cewa ba mai ilimi ba, ko kuma na ga wasu matasa suna yin abin kamar ma rashin kunya ne, wasu ma akwai nau'i na hassada. Akwai wanda ya ce ƙarya kake, annabi bai faɗa ba. Wanda wannan magana ce wanda duk mai ilimi ba zai faɗe ta ba. Dr. Mansur, na saurari bidiyon shi da ya yi kamar nan da shekara 3 akan wannan matsala. Ya zauna ya yi muhadara mai zaman kanta, wanda in ka koma ka saurari wancan bidiyon za ka fahimci wani gaba ne yake magana. Ba yana fifita mace ba ne akan uwa, a'a. Na biyu, wannan matsala, wannan gabar malamai su yi magana akan ta. Maganan ciyarwa, maganan ciyarwa. Mahaifiyarka nauyinta yana kan mahaifinka ko mijinta. Kai kuma matarka nauyinta yana kanka. Idan har mahaifinka ko mahaifiyarka ba suna cikin talauci ba ne ta yanda nauyinsu zai hau kanka. Idan aka zo maganan sauke wajibi, idan wannan haƙoƙin suka haɗu na kyautatawa uwa da kuma ɗaukan nauyin haƙƙin mace, to nan ana fifita ɗaukan nauyin ciyarwar mace akan uwa.
Wannan shine fa gabar da malam yayi magana akan ta. Ya kamata ku fahimce shi, ku fahimce ni. Harka ce ta ilimi. Harka ce ta ilimi, ba ana fifita mace ba ne akan uwa. Bi sifa amma uwa ta fi matarka daraja. Amma idan aka zo akan haƙƙi, akwai lokacin da babanka zai baka shinkafa ko hatsi ya ce ka tika ce da matarka. Mahaifiyarka za ta iya baka ka taji ka ci da matarka, saboda me? Ce da matarka haƙƙi ne nata akan ka, kuma wajibi ne akan ka. Wajibi ne akan ka. Kuma hadisin Muslim wanda Jabir ya ruwaito cewa waye zan ma sadaka? Annabi ce ka fara da kanka. In ya ƙaru fa, ya ce sai ka yi wa matarka. In ya ƙaru fa, sai ka yi wa danginka. Wannan hadisin ba maganar Dr. Mansur yanzu ba, ka koma ka karanci maganganun su al-Imam Nawawi da maganganun su Shaukani da maganganun su Ibn Usaymin da maganganun manya-manyan malamai akan wannan hadisin. Idan malamai na fiqh, malaman addini suka fahimci ƴan uwanka daga ciki, na farko mahaifiyarka tana shiga ciki da mahaifinka, sai kannunka da sauransu, suka ba da fatawa akan haka, to me layin Dr. Mansur idan ya ɗauko maganganun malamai ya gina akan wannan gaba ba? Dan haka ni shawarar da nake baku matasa, dan Allah idan irin wannan abu ya faru, maimakon ku shigo TikTok kuna shirme a matsayin ku na musulmai, ya kamata ku tuntuɓi malamanku. Wallahi Dr. Mansur ba yana nufin fifita mace akan uwa ba, wallahi ba haka yake nufi ba. Amma ya za mu gane? In kuma ba mu da lambar shi, ai akwai malamai. In a Najeriya ne akwai malamai jibga jibga na fiqihu, ku kira su mana ku tambaye su. Amma kawai da kaga bidiyo, kuma wannan bidiyo yanke shi aka yi fa, yanke shi aka yi fa. Ka koma ka saurari bidiyon gaba ɗaya daga farko har ƙarshe. Wallahi mutane mu in kai magana ba sa saurara fa. Shekaran jiya na yi bidiyo akan Majnunu Laila, nace sunan shi Kaisu a farkon bidiyo, amma wani yake kira na wai meye sunan shi? Kuma nace ya rayu zamanin sahabbai, ya rasu shekara ta 68 na hijira, an haife shekara ta 24. Wani ya ce min a wani zamani ya rayu, bayan na faɗi zamanin da ya rayu. Wanda muke nuna mutane ba su tsaya su saurari bidiyon ka daga farko har ƙarshe, sai su ɗauko su maka hukunci. Dan Allah mu musulmai ne, ya kamata mu shigo babi ta hanyar ilimi, kuma ya kamata mu girmama malamai, ya kamata mu fahimci maganganun malamai. In ba mu gane ba mu koma mu tambaye su. Maimakon ka yanko bidiyo ko ka ɗauko ni bidiyo da aka yanke, ka zo ka hau ma malaminka kana cin mutuncinsa, kana shiga huruminsa, ya kamata ka bi abu a ilmance in dai gaskiya kake so. Allah ya sa mu.